Okay, students, now before we close today, I want to talk a bit about your written work. Several of you, you've gotten feedback from me saying you're having trouble with your sentence structure. So I want to start talking a bit about reviewing what a complete sentence is.
Sanin kanka ne, duk faɗin ƙasar nan ko kare na nuna zai iya hayewa kan kowace irin karagar mulki. Wato yanzu ka ji daɗin mulki shine ka dawo neman tazarce ko?
An ce kai ne masanin garin nan. Ka san wannan? Ka san wannan?
Faisal kenan.
Nuriya, zuciyata tana cike da bururruka da yawa a rayuwata. Amma a yanzu babban burina shine
Ina son ka.
Da ɗaya na so miki so shakuwa, idan na faɗa miki nai karɓuwa, waza ya matsa miki gagar kuwa, so shi na gina miki to ba ni shi, sirri na sanar miki karki fushi, komai na gwada miki ki murmushi, ni zanar riƙe miki yayi armashi, so har zuciya zan yi shiga ni shakuwa.
Kin fiye rigima ne yasa muke so yau mu koya miki hankali.
Ku yi aiki da plan B. Amma this time around, don't mess up.
Da makamai a hannunku and the so-called gadget you have, you allow a criminal of this magnitude to run away?
Ya kamata ka sani cewar ɗan sanda ba shashasha ba ne ba.